Yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen bukukuwan Kirsimetin bana, dillalan kifi a Enugu sun bayyana damuwarsu kan yadda suke fuskantar ƙarancin ciniki da suka danganta da rashin kuɗi a hannun jama'a. Dillalan dai sun yi ittifaki kan cewa cinikin Kirsimetin bana ya yi ƙaranci matuƙa idan aka kwatanta da na lokutan baya. Alhaji Kaka Modu Waziri, shugaban ƙungiyar dillalan kifi a kasuwar Akwata da ke birnin Enugu, ya koka cewa suna tafka asara sosai saboda akwai kifi jibge amma babu masu saya.
Cinikin da ba sosai, ba kamar irin wai shekarun baya, irin can ko shekara 2 ko 3 da ya wuce bane. Bana ga kayan da ba masiyan sosai. To wani kayan ma mu da kanmu muka kawo, wallahi asara muke. Wasu kuma masu siyan namu a nan ma su ma yanda mu muke kuka haka su ma suke kuka. Wallahi kifi na nan, sadan rayuwa ne kawai, sadan mai ne. Yanzu mota daga Adama zuwa nan muna ɗauke shi 1,100,600 iya kuɗin mota. Kuma bayan aka ga abubuwa ma'aikatan kan hanya da produce, wallahi daga Yola zuwa nan sai mun kashe aka 300,000 da wani abu. Abinda bara muke siya a can bai wuce 30,000 ba ko 35 a can, yanzu ana ma 60,000, 65.
Haka zalika shi ma Malam Yusha'u Mati yana ganin tsadar rayuwa ce ta janyo ƙarancin cinikin.
A halin da muke ciki yanzu, ciniki yayi baya ba kamar Kirsimas bara ba. Yanzu wannan sati shine ending ɗin kasuwan Kirsimas a wurin mu, amma har yanzu ga nan muna fama da kaya saboda tsadar rayuwa yayi yawa. Kuɗin motan da muke biya da daga arewa zuwa kudu an yi double kuma an ƙara. Maimakon kwali za mu biya masa ₦2,000, yanzu yana kai 6,000, 7,000. Karamin kwali muna biya masa ₦500, yanzu ya kai 2,000. To yanzu ga nan kayan da muke kawowa ma sai dai a tiya mana ƙasa ga yadda muka so shi, ba zai kai farahin ma da aka so shi a arewa ba. Domin haka kaga yanzu sai dai mu yi addu'ar Allah ka mana sauƙin wannan al'amari.
A cewar Mr. Alexander Okeni,
Wannan shekara kwana 3 kamun Kirsimeti, wannan kasuwan bai da dama. Mu ɗan dilali masu sai da kifin, mu ne muka fi masu sai kayan. To don haka wannan shekara ba ciniki sam sam. Gaskiya abin ma ya dame mu ma.
Shi kuwa Alhaji Mamuri Gana ya lura cewa sake fasalin kuɗin naira wanda gwamnatin tarayya ta yi ne yake shafar ciniki a daidai wannan lokacin.
Kasuwan wannan shekaran ya kwanta, wancan shekaran an fi ciniki. Wancan shekaran war haka in ka zo kasuwan mun nan, ina ganin ba za ma samu kaya ko ɗaya kasa ba. Amma gashi nan har yanzu kaya a zube, ana neman masiya kuma babu. Dalili dai yawanci muna ganin kaman yanayin canjin kuɗin nan shekara wannan matsala, saboda babu kuɗi a hannun mutane sam sam. Wayansu mutane suna tsammanin cewa sabon kuɗin zai fito kasuwa tun a wannan watan za a fara ganin su haka. To babu wa'adin da gwamnati ta bayar, dole gwamnati za ta ƙara, saboda in baka ba kuɗin ba za a samu ba, babu kuɗi a hannun mutane.